Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bina ta wayi gari da kudurin koma gidan Saifu. Hakanan zuciyarta ta kwadaita mata son ganin Salim, kuma takaddamarta da Saifu yana sanya ta nishaɗi. Hakan yana tuna mata da ƙarfin hali irin na Mujahid, sai ta ji ƙarin ƙarfin gwiwa. Sai yamma ta shirya cikin atamfa, riga da zani rafa, bata ɗaura ɗan kwali ba, ta zura dogon hijab. Babu wani make-up da ta yi banda fauda da man baki da ta shafa. Ta sanya kwalli, ta fito, ta rufe ɗakinta, ta wuce can unguwar. Ƙarfe 5:30 ta mata ƙofar gidan, ta buga, mai gadi ya buɗe mata. Yana ganin ita ce ya saurin mayar da ƙofar zai rufe, saboda ya gane ta, kuma sai fiye masa gargaɗi a kanta. Bina ta kama ƙofar ta tura da ƙarfi har ta kusa buge shi. Ya matsa da sauri yana cewa, "Dan Allah ki rufa min asiri ki tafi na tsira da aiki na. Yallaɓai ya gargaɗe ni kar na sake bari ki shigo." Bina ta kutsa kai ciki ta shiga, ta wuce ƙofar falo. Bata tsaya sauraron mai gadi ba, ta sa'ar ƙofar a buɗe take. Ta shiga ciki, ta samu babu kowa. Ta zauna akan kujera, ta samu TV tana aiki. Ta ɗaura remote ta canja channel ɗin da take so. Ta hakimce ta haɗe kafa tamkar gidanta. Ɓangaren Saifu kuwa, daga ciki yana shirya Salimi, ya sauya masa uniform ɗin makaranta. Bina ta kai kimanin minti 10 a zaune a falo kafin Saifu ya fito riƙe da hannun Salim. Cike da mamakin ganin ta ya karaso cikin falon. Salim kuwa ya ƙwace daga rukun da Saifu ya masa, ya ruga wajen ta, ya rungume ta yana mata oyoyo. Saifu ya karaso fuska ɗaure, zauna a kujerar yana kallon ta. Salim ya ce, "Momi, yau zaki tafi da ni, kin ki dawowa jiya, me yasa?" "Baby na, ai gashi na da na duba lafiyarka, da fatan baka yi wannan kukan naka ba ko?" Salim ya gyada mata kai yana murmushi. Saifu ya kara kuluwa yana sauraron shirmansu. Ya gama hasala ya miƙe a fusace ya shiga bedroom ɗinsa ya ɗauko belt. Ya fito ya dawo falon, ya isa wajen da take zaune. Ya tsaya mata a ka yana nuna ta da belt ɗin. "Ke wace irin maiya ce? Ba na ce kar ki sake dawowa ba? Me kike nema ne a gunmu? Ki sani ba zan taɓa yarda da ke ba, saboda duniyar nan cike take da mutane marasa gaskiya wanda ke ma kin yi kama da su. Don haka tashi ki fita ko ne miki dukan tsiya wanda sai kin yi jinyar wata guda a asibiti." Bina ta miƙe ta kama kugu tana kallon sa sama da ƙasa, ta kauda kai gefe, zuciyar tana harbawa da sauri saboda ta ɗan tsorata da shi, sai dai ta dake ba ta so ya gane a cikin tsoro take. Cikin tsawa ya ce, "Kama hanya ki fita, in ba haka ba in miki ɗan banzan duka yanzu yanzun nan." Ya kare magana yana daga hannu sama kamar zai zuba mata belt ɗin. Bina ta rintse ido tana jiran ya zuba mata, sai ya sauke hannu ya ja da baya. Jin shirin ya sa ta buɗe ido ta ga sai naushin tafin hannun damansa yake yi. Bata ce komai ba, ta juya za ta fita. Salim ya bi bayan ta ya kama hijabinta. Bina ta juyo ta bincike hijab ɗin. "Ni ba momin ka bace, daga yau ka manta da ni, ka ji ko?" Tana gama faɗar haka ta fice tare da rufo ƙofar da ƙarfi. Tana fita ta sa'ar samun Napep ta hau ya wuce da ita, zuciyarta cike da kuna da dana sanin me yasa ta zo gidan. Salim kuwa zama ya dirshan ya shiga birgima yana tsala ihu. Saif ya ƙara kuluwa ya zo gun sai kifa mishi mari. Daidai lokacin Inna ta fito da kicin ta ƙaraso wajen tana faɗin, "Subhanallahi, me zan gani haka? Haba ɗin nan, me Salim ya maka da zaka dake shi? Baka ganin yaro ne? Sannan kuma ba laifinsa ba ne. Kuma baka san me Allah yake nufi ba da ya haɗa wannan matar da ɗanka. Duk na ci takardamar da kuke yi tun ran nan. Kamata yayi ka bi shi da lallashi." Ta kare maganar tana ɗaukan Salim ɗin suka wuce ɗakinta inda take zaune. Ta shiga rarrashin sa, da ƙyar ta samu ya shiru. Ƙarshe bacci ne ya ɗauke shi. Sai fushi ma ɗaki ya isa ya dafe kansa, hawaye ne ya ji yana saukar masa masu zafi da jin ƙunar mutuwar matarsa wanda ya taso masa. Sai tausayin Salim ya kama shi, ya ji san bai kyauta ba da ya dake shi. Sai dai dole ne ya yi hakan don shi ne kaɗai mafita. Baya ƙaunar sake ganin ta, shi yasa ya mata haka, kuma yana da tabbacin ba za ta sake dawowa ba. Bina tana isa gida ta zauna a kan kujera, tana da na sani da haushin kanta da take ji. Ta lula duniyar tunanin wanda ya ɗauke ta tsayin lokaci. Kiran sallar magariba ne ya daidaita ta miƙe ta rage kayan jikinta. Ta shiga kicin domin samun kanta abin da za ta ci.
Tun daga ranar ta yi ƙoƙarin yakice Salim a ranta, ta ci gaba da hidimar gabanta, sai dai lokaci zuwa lokaci yana faɗo mata a rai. Ita kanta tana mamakin wannan al'amarin, yadda take jin Salim a ranta. A Kano wasu Alhaji an sallame su gaba ɗaya, ba don sun warke ba, sai don ganin sun samu sauƙin warin jikinsu ya ragu sosai. Ba a ji sai in mutum ya zauna a kusa da su, sannan ciwukan duk sun kame. Alhaji Nasir shi ma ɓarin jikinsa da ya shanye ya fara aiki da shi, kuma ya daina zubar da yawu, shi yasa likitocin suka ce za su ci gaba da jinya a gida. Duk bayan wata za a kawo su a duba su. Haka duk iyalansu suka zo ɗaukar su suka koma gida. Kowanne suka ware mishi ɗakin jinya. Dawowarsu da mako guda ne suka fara raina kansu, don har sai da suka gwammaci zaman asibitin fiye da na gida. Ɓangaren Alhaji Tahir, matarsa ce ta ce ba za ta iya jinyarsa ba, don haka sai dai ya sake ta. Da ƙyar shawo kanta ta amince za ta ci gaba da auren, amma da sharaɗin sai dai a samu mai kulawa da shi. Dole ya amince, ta nemo wani almajiri babba ya soma jinyarsa, shi ma duk abin da zai masa a wulakance yake yi mishi. Alhaji Nasir shi ma dai mami ba ta iyawa, duk da tana nuna ƙoƙarin kulawa da shi. Hakan ya sa musu ya samo wani matashi ya soma kulawa da abban nasu. Shukura kuwa ko sannu ba ta iya ce masa balle ya samu ta gaishe shi. Ta ware kanta waje guda, ko maganar kirki ba ta iyawa. Ta zama shiru-shiru. Alhaji Maina kuwa nashi ya fi kazanta, dan kirikiri Ummi ta ce ba za ta iya jinyarsa ba. Mujahid dama shi ba a zancen sa, dan tuni ya bar gidan ya koma gidan shi. Duk safe yake zuwa duba su ya ba su abin da zai bayar ya wuce abin shi. Yana da gaishe da abban nasu ya yi mishi a jiki. Ummi da kanta ta samu wani dattijo ya soma kulawa da abban. Rayuwa dai tuni ta juya musu baya, ga su a raye sai dai kamar sun mutu. Babu wani amfanin da suke wa kansu, wanda suke ganin mutuwa ta fi musu a halin kaskancin nan da suke ciki. Dukiyar da suke takama da ita suna kallo ake watanda da ita, wanda komai ya soma karewa. Ba su da yanda za su yi, sun mance cewar ita duniya kurkukun mumini ce, aljanna ce kuma ga kafiri. Sun samar wa kansu duniyar da hannunsu akan turbar saɓon Allah, sun guje wa alkhairin lahirarsu. Wannan shine ake kira da biyu babu. Sun yi karkon kifi, sai dai Allah gafurur rahim ne, har yanzu lokaci bai kure musu ba. In suna da rabo za su tuba, duk da akwai tarin haƙoƙin mutane a kansu, wanda Allah baya yafe shi har sai sun nemi gafarar wanda suka zalunta. Sai dai kash, ba a mai da hannun agogo baya, sakamakon wanda suka zalunta ba sa duniyar. Don haka wata shari'a sai a lahira. Bangaren Anta Amarya tuni ta fita idda, har manema sun fara kama tari. Sai dai ita a ɓangaren ta ta ajiye aure tukunna. Gani take ma ba za ta iya yin wani auren ba, za ta kare rayuwarta a haka ba tare da ta yi aure ba. Auren da Alhaji Maina ya sanya ta ɗauki babban darasi, sannan kuma ta ƙara tsorata da al'amarin mutane. Shi yasa ta ɗauki ƙudurin ko da za ta sake yin aure, babu zancen auren mai kuɗi. Burinta ta samu mutumin kirki ko da kuwa talaka ne fitik. Bina tana gurin aiki wajen 3 na rana kiran Safiya ne shigo wayarta, ta ɗauka da sallama suka gaisa. Yadda ta ji muryarsa ya tabbatar mata da babu lafiya. Cikin nutsuwa ta tambaye shi dalilin sauyin da ta ji a muryarsa. Cikin karaya ya ce, "Mubina, jikin mama dai har yanzu ya ki daɗi. Kin san na sanar da ke cewa ba ta da lafiya kwana 2 da suka wuce. To yau abin ya yi tsanani, yanzu haka muna asibiti. Likita sun duba ta, wai appendix ne yake damunta, wanda ya yi girma, dole sai an yi mata operation, in ba haka ba za mu iya rasa ta." Subhanallah, Allah ya bata lafiya. Kuna wani asibiti ne? Muna nan Toro Private Hospital da ke Barnawa. Ina ganin za mu amshi transfer mu koma na gwamnati, dan sun ce za a fi samun sauƙin kuɗin a can. Ok, har nawa suka buƙata ne? 80,000 ne aikin, banda kuma kuɗin gado da sauran ƙananan abubuwa. Aƙalla 100,000 ce dai za ta tafi. Ok, ka jira ni, ga nan zuwa, insha Allahu za ta samu lafiya. Ya amsa da amin, sannan suka yi sallama. Bina ta sauke ajiyar zuciya, ta nemi alfarma wajen ogarta akan za ta tafi. Ogar ta amince, ta yi godiya, sannan ta sauya shigarta, ta cire uniform ɗin aiki, ta sanya wanda ta zo da su, ta wuce Barnawa.
Tana zuwa ta kira Safiyan, ya fito ya mata jagora suka shiga ciki. Babar su sun gama ma ba saboda ba lokacin dubiya ba ne. Bina ta ce ya kai ta wajen biyan kuɗi. Ba musu ya kai ta, suka tattauna da mai amsar kuɗin. Nan take Bina ta ba su ATM ɗinta, suka cire iya adadin kuɗin da suke buƙata na aiki. Suka ba su receipt, sannan suka shigar da komai a cikin folder ɗin mama. Nan da nan aka kai shi wajen likita, suka soma shirin yi mata aikin nan da wani lokaci. Bina ta ce za ta tafi, suka fito farfajiya asibitin. Safiyan ya kasa magana sai jijjiga kai yake saboda halaccin Bina wanda ta yi mishi. Duk yayyar da mama ta nuna mata, amma bai hana ta taimake su ba. Ya dago kai yana kallon ta cikin sanyin murya. Ban san ta yadda zan fara gode miki ba, sai dai na yi miki fatan samun aljanna madaukakiya. Kin mun komai, ba zan taɓa manta da halaccin ki ba. Safiyan, ko babu soyayya a tsakaninmu, na ɗauki mama tamkar mahaifiya a gare ni. Duk yayyar da take nuna min, na san sabanin fahimta ne, kuma insha Allahu za ta gane. Ka gode wa Allah domin shine mai bayarwa. Don haka ya nufa za a samu kuɗin ta hannuna, amma ba daga gare ni ba ne. Allah ya miki albarka, ya sa ki gama da duniya lafiya. Ta amsa da amin, sannan ya raka ta ta hau napep ta wuce. Tana isa gida, wanka ce ta sauya kaya zuwa bakar jallabiya. Sai da ta gabatar da sallar magariba. Tana zaune aka kira Isha, ta tashi ta miƙe ta gabatar da isha'i. Gidan Saifu, tun ranar da Bina ta tafi, Saifu ya rasa gane kan Salim, wanda har sai da ya jinyar kwana 3 a asibiti. Mako guda kenan da aka sallamo su. Yaron ya ki cin abinci sai sun yi da gaske. Hakanan sai ya ta kuka babu gaira babu dalili. Yawan firgici a bacci ya dame shi ga sumbatu. Sosai Saifullahi ya da na sanin raba Salim da Bina, duk da yana hango hakan ne mafita, amma lamarin ya zo ya kwaɓa farin cikin su. A yanzu Salim har ya fi yarda da Inna fiye da Saifu, saboda gani yake shi ya raba shi da momin shi. A cikin daren ne Salim ya matsa mishi sai ya sha askirim. Dole ya sa Saifu ya fito ba shiri ya ce su je tare, amma ya ki zuwa. Ya fito shi kaɗai yana tafiya hanya yana sauraron wa'azin murgayi Sheikh Ja'far Adam. Har ya iso Alkali Road. Ya fakin mota zai isa wajen da zai siya askirim. Yana danne danne a waya, bai yi aune ba ya ji ya ci karo da mutum. Ledar shawarmar da ta siya ce ta faɗi ƙasa har da wayarta wadda ta yi ƙara alamar ta fashe. Cikin sauri ya tsuguna yana faɗin subhanallahi, ya kwaso mata. Ya miƙe kenan taraf idanuwansu suka haɗu. Dukansu sai da gabansu ya faɗi. Saifu ne take yi kamar bai gane ta ba, ya shiga bata haƙuri. Bina ta murtuke fuska tana yi mishi kallon uku saura kwata. Ta ce, "Malam, da ka adana haƙurinka, don wallahi sai ka biya ni wayata. Ko baka ga ka fasa min sikirim ɗinta ba ne? Oke, ki faɗi kuɗin wayar sai na biya ki, don na san ba zai gagare ni ba." Oho, oho maka dai, wannan kuma kai ka jiyo, ni dai a biya ni. Sai ya ja tsaki ya koma mota. Bina tana nan tsaye, ya je ya ɗauko kuɗi ya dawo ya mika mata bandir ɗin 500. Ga 50,000 nan, na san kuɗin wayar taki bai kai haka ba, amma na baki sauran kya siyi kati. Bina ta sa hannu ta amsa tana juya kuɗin, sannan ta watsa mishi a fuska. Na fi ƙarfin su. Ka sai wa Salim tsaraba ice cream ka kai masa, na san zai ji daɗi in ya san kyautar ice cream ɗin daga hannuna ta fito. Tana gama faɗar haka ta wuce abinta. Kudin ya shiga juyawa a hannunsa, zuciyarsa tana mishi kuna, ya bi bayanta. Ko kafin ya karasa titi ta samu napep ta hau. Da sauri sai fushi ma ya tari napep ɗin ya bi bayanta, dan ya ɗauki alƙawarin yau sai ya ga waye ubanta. Ba zai taɓa ƙyale ta ta ci bulus ba. A inda ta wulaƙanta shi a bainar jama'a, to lalle shi ma sai ya rama tukuna zai ji sanyi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.